أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yadda kuka sani, wannan channel ne na amfanarwa ga jama'a, musamman ma al'ummar musulmi. Idan aka zo wajen addu'o'i da muke bayarwa, tabbas jama'a za su amfana da shi. Kasancewar yanayin tattalin arziki, ma'ana abin da ya shafi yanayin rayuwa, abin da mutum zai biya bukatun yau da kullum, yana da muhimmanci sosai a rayuwarmu. Sannan kuma shi ma zai iya shafan addininmu. Abin da nake nufi shine, idan mutum na cikin kunci, yana cikin talauci matsananci, yana iya taɓa imaninsa, yana iya taɓa addininsa, don zai iya kai shi ya je ya aikata aiki na sabo, ya zalunci wani ko ya yi yaudara ko ya abin nan saboda tsananin talauci. Wannan ya sa muka ga dacewa ya kamata mu ba ku wata addu'a, musamman sallah da ake yi don neman ƙarin arziki, don neman samun buɗi a wajen aiki ko a ɓangaren kasuwanci, ko in baka da aiki, in ka lizamci wannan sallan da za mu faɗa yanzu, tabbas za ka samu aikin yi. Idan ku a wajen aikin ku ba ci gaba, hanyoyi ba su buɗe ba, ina nufin hanyoyi na halas, to idan kai ka lizamci wannan sallan za ka samu buɗe. Idan ko a kasuwancinka abubuwa sun tsaya, ƙila shago na rugujewa, ka karɓo kuɗin wancan ya lalace, ka karɓo kuɗin wancan ya lalace, abubuwa dai suna ƙara ta'azzara, to ka yi wannan sallah na neman ƙarin arziki da niyan Allah ya buɗa ma ƙofofin arziki, da izinin Allah za a samu dacewa. Tabbas tabbas wannan sallan da za mu yi bayani mun same shi a littattafai na addu'o'i da yawa. Manya-manyan malamai sun ƙarfafa ɗalibansu akan su riƙe wannan sallan, za a samu ci gaba a ɓangaren tattalin arziki da buɗi. Mun ga cewa ƙasashenmu ana cikin talauci, ana cikin damuwa, wasu har suna barin musulunci saboda talauci. To mu riƙe addu'a, Allah ta'ala sai ya kasance mai taimaka mana. Ba a ce in kana addu'a ka zauna ba aikin yi ba, ka nemi wani abun yi ko min kankantar ka fara. Ba a ce idan kana addu'a a ɓangaren kasuwancin ka kar ka albazaranci ko ka kasa tsara yadda za ka tafiyar da kasuwanci, ka yi tunani, ka fara tunanin ka ka kawo ma kasuwancin ka ci gaba ba. Ka yi addu'a kuma ka faɗa tunanin ka yadda za ka samu ma kasuwancin ka ci gaba, saboda wa'annan asbabu ne da labudda sai mutum ya ɗabbaka su. Ba addu'a kurin za ka yi sai ka takaitu ba, kana da bukatan ka faɗaɗa tunaninka, kana da bukatan ka yi amfani da hankali da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka wajen tunanin sake wasu dabaru da kuma samar da wasu hanyoyi na samu. To amma ita ma addu'a tana da tasirin gaske. Shi addu'a ibada ne, kuma addu'a kankan da kai ne ga Allah da nuna eh Allah ne zai tsaya ma, sai kuma hanyar su buɗe. Saboda haka ya sa maka ga cewa ya kamata mu ba ku addu'a nan in dai ɓangare na samun ci gaba ne a tattalin arziki, ka ƙara samun buɗe, ka samu ci gaba a kasuwancinka ko hanyar samun ka. To bayan ka yi amfani da wancan asbab da muka yi magana, ka lizumci wannan sallan da za mu faɗa yanzu, da izinin Allah za a samu ci gaba. Kafin faɗi wannan sallan, yan uwa masu daraja, ku duba da ƙasan bidiyon nan, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Idan ba ku mana subscribe ba kenan, sai ku danna mana wannan alaman subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Kuna sa alaman ƙararrawan nan all, ku danna all, zai da mun yi bidiyo za a sanar da ku. Ku danna mana like in kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan bidiyoyinmu na amfanarwa, ku danna mana like, sannan kuna iya yin comment, ku yi kuma sharing wasu su gani su amfana, saboda abin da muke so wayannan ayyukan su zama sadakatin jariya gare mu. Ya ake wannan sallan? Sallan ƙara samun buɗi a kasuwanci, ƙara samun buɗin arziki, raka'a biyu ce kacal. Yawa, a raka'a biyu ɗin nan, raka'an farko mutum zai karanta Suratul Fatiha da Suratul Qadar, wato inna anzalnahu fi lailatul qadar a raka'an farko. Bayan ka gama karanta Suratul Qadar, sai ka yi istighfari 15, wato astaghfirullah kaɗai za ka tsaya, astaghfirullah har so 15. Sai ka yi ruku'u. A cikin ruku'un nan sai ka ce astaghfirullah kafa 10.
Idan ka ɗago daga ruku'u, kafin ka je sujjada, sai ka ce astaghfirullah so 10. Sai ka je sujjada, sai ka ce astaghfirullah so 10. Sai ka zauna, kafin ka je sujjada na biyu, sai ka ce astaghfirullah so 10. Sai ka je sujjada na biyu, sai ka ce astaghfirullah so 10. Kafin ka tashi tsaye, wato ka wuce, za ka yi kamar jalsatul istira kenan, sai shi ma ka yi istighfari so 10. A raka'a na biyu sai ka ƙara kawo Fatiha da Inna anzalnahu, sai ka yi istighfari so 15 kamar yadda kai a raka'a na farko. Bayan ka yi, sai kuma ka je ruku'u, sai ka yi istighfari so 10. In ka ɗago daga ruku'u, kafin ka je sujjada, ka yi istighfari so 10. Idan ka je sujjada, ka yi istighfari so 10. In ka ɗago daga sujjada, shi ma za ka yi istighfari so 10. Ka koma sujjada na biyu, ka yi istighfari so 10. Abinda nake nufi, kamar yadda ka yi na farko a wancan raka'an farko. To sai ka zauna, sai ka yi tahiya. Idan ka yi tahiya, sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama, sai ka karanta Allahu akbar, sai ka karanta la ilaha illallah wahdahu wahdahu. Nan kurin za ka tsaya, la ilaha illallah wahdahu wahdahu. Sai ka yi Allahu akbar so 34, subhanallah so 34, alhamdulillah so 34. Sai ka je ka yi sujjada. Wannan sujjada ba na sallah ba ne, sujjada ne na neman biyan buƙata. Sai ka ce, ya mukhlisa Yunusa bin Mata min baɗanil hut hallisni. Idan ka faɗi haka, sai ka roƙi Allah ya raba ka da kunci da talauci, ya ƙara buɗa maka hanyoyi. Wannan in kana kalizamci wannan sallan, hanyoyi za su buɗa ma, za ka samu ci gaba. Tabbas sallan nan tana cikin salloli ko kuma na sallan biyan buƙata wa'inda jama'a da dama sun jarabta kuma suna dacewa. Fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana buɗi na arzikinsa.